Abokinsa ne ya aure, to ya ce wai bayan an kawo matar sai ya same ta wai ƙirjinta kamar namiji na namiji yake, sannan kuma ya ce tana da warin baki, ya ce kuma iyayenta ba su faɗa masa ba tana da wannan matsala, kuma ita ma kafin a yi auren ya sha tambayar ta ko tana da wata matsala, ta ce masa ba ta da matsala. Yanzu kuma da yawa waliyinta magana, sai waliyin nata kawai ya ce masa wai ita ma gado ta yi. Shi ne yake cewa idan ya sake ta babu laifi.
Ma wannan wali wato ɗan renin hankali ne ba kaɗan ba.
Gado ta yi.
Allah ya sauke. Duk wanda ya yi aure, malamai sun faɗa cewa duk wanda ya zo ya yi aure, sai bayan ya yi aure sai ga an yaudare shi a cikin auren. Ya tarar da wani abu da ba haka yake tsammaninsa ba a jikin matar. An ɓoye masa wani aibu, to ya halatta ya saki matar ya sallame ta. Akwai hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah ya auri wata mata da ya zo suka tare da ita, sai ya ga wani abu, wa ra'a ala kashiha bayadan, ya ga alamar kuturta da wani abu haka a jikinta, ya kyamaci wannan abun, sai annabi ya ce da ita ilhaqi bi ahliki, ki tafi gida. To daga nan malamai suke ta bayanin cewa wato ɓoye aibu na yarinya, matar da za a aura ko bazawara ko ma wace mace da za a aura, haramun ne a ɓoye aibu. Kuma duk wanda aka ɓoye masa aibu ya ga bai iya gamsuwa ya ci gaba da zama da matar ba, to ba laifi in ya sake ta ya sallame ta, ya mata sake ɗaya sallame ta, Allah kiyaye. Kuma kaga wannan malam shine hikima shari'a da aka ce duk wanda zai auri mace ya kalle ta. Wannan hadisi ne sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo ya ce masa yana neman wata yarinya, sai manzon Allah ya ce ka ganta, hal nadarta ilaiha, ka ganta? Yace ban ganta ba. Yace to ka koma ka je ka ganta, ka koma ka je ka kalle ta. To ka ce kirjinta irin na namiji ne, to ban sani ba ko soso take sawa ko wani cushe take, watakila da alama ta yaudare shi ne. To kaga auren an shigar da yaudara kenan. To shi yasa Ibn Hazm Allah masa rahama da wasu malamai suka ce wannan hadisi yana nuna ya halatta namiji mutum ya ga mace, ya ga abin da zai sha'awa a tattare da ita, ya aure ta. Ya kamata a ce ta yi bayani, kamar yadda shi waliyin nata ya ce wai gado ta yi. To shi waliyin ai ya sani kenan, me yasa bai masa bayani ba?
Ya sani kenan.
Ina ga wali ma ya rena maka hankali ne wannan ya gaya maka wannan magana. To amma in kaga zaka iya riƙe ta a haka, ka yi ibada Allah ya baka lada, to ka je ka yi ta fama Allah ya maganan warin baki kuma za a iya gyarawa ai. Ta rinka wanke bakinta, akwai mayuka da ake amfani makilin makilin da turarruka na baki ta rinka sawa, sai ku ci gaba da zama da ita. In kaga ba za ka iya ba, kar ka yi faɗa da ita, kar ka samu matsala, rubuta mata takarda ɗaya ka sallame ta, Allah kiyaye hanya. Shikenan. Me dalili? Sun yaudare ka. Kamar yadda na yi bayani, duk matar da take da illa, iyaye ku ji wannan maganar, duk wacce za ta aurar da ɗiyarta, duk uban da zai aurar da ɗiyarsa, idan tana da wata larura a faiwa mijin nan bayani, a yi wa saurayin nan bayani. Wani fa idan ya aura ya ga illa fa baya iya haƙuri fa, za a samu matsala. Kun kashe kuɗin auren ku, an yi sanarwa, an buga invitation, a zo a ga aure bai daɗe ba an sallame ta. Yanzu ana samun 'yan mata masu fitsarin kwance. To a sanar da miji in ya zo zance ya ganta ta yi kwalliya ta yi ado, ya ɗauka haka take, a ce to fa tana da matsalar fitsarin kwance. Kaga za ka iya bismillah ka je ka ɗebe ta haka, Allah kiyaye hanya. Akwai matan da suna da larura, suna da ciwo a gabansu. Akwai wani kes ɗin da muka yi taɓa yi wata shekara, wani yaman fata cewa tun da ya auri matarsa yau shekara nawa bai iya ma saduwa da ita ba. Wani ƙaho ne a gaban ta ya fito, wani abu ne ya tsiro a gaba, kuma ita ta sani ta yadda ba yanda za a iya saduwa da ita. Ta sani, iyayenta sun sani, ba a kai ta asibiti ba, a yi mata magani ba, kawai aka je aka ɗaura masa aure. Ya zo ya gani, kaga an zalunce shi. Ko kuma gurguwa ce wataƙila tana ɗingishi, sai ta zashi ta yi tafiya a gabansa ya gani, ba laifi ba ne ba. Ko kuma tana da wata larura, ko tana da aljanu. Yanzu akwai 'yan mata da za ga yarinya masha Allah kyakkyawa, mai halitta mai kyau, mai komai da komai, ga addini ga komai, amma tana da aljanu birjik a kanta. Sai mutum bayan ya aure ta ya je ya tarar da wannan matsaloli na shaidanu da aljanu a tattare da ita, Bila adadin, kuma ya zo ya kasa haƙuri. Da haka wannan duka laifi ne na 'ya'ya, a laifi ne na iyaye ba sa faɗan aibun waɗannan 'ya'ya. Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya gyara mana. Da haka kai kana da zaɓi, ko dai ka riƙe ta Allah ya baka lada, ko kuma ka sallame ta baka yi laifi ba, baka saba Allah ba. Wallahu ta'ala alam.